Kofar shigar musulunci, makarantar koyon adalci. Barni in shelanta gaskiya tsagwaranta, zan faɗa a rubuta, al'umma ku riƙe ta. Wa ya kai shi zarata kun kawar da magauta, ‘'yan kaɗan su jiga ta runduna su baje ta. Barni in nana ta, ɗa hake da mayaƙa ga su babu iyaka, kai kira su madoka, kafirai su yi hauka, ɗaha ba ka da tamka, su ƙawiyu sadauki, sul jamalu mayaƙi, zamzami saraki, mai kibau mai mashi, dan cikar ƙarfin shi, Rabbu ke gaishe shi, sannu mai wani sulke, ba kamar ka na gaske, mai faɗa a yi take, shugaba ga halittu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya ƙara wa annabi daraja da wasila da fadila fil jannati. Allah mun gode maka, mun gode maka bisa ni'imar da ka yi mana, ka daɗe mana, ka daɗe mana saboda arzikin manzo Allah. Muna taya ɗan uwanmu farin ciki, Malam Babangida la uzura illa uzura Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya buɗe katafaren waje na yaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masoya ma'abota yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku gargazo, ku garzayo, ku garzayo wannan waje, ku ga yacce ake hidima a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan waje, yan uwa masoya Annabi, yana nan Kabuga, saman gada, Fatima Suleiman Plaza. Da kun ƙaraso wannan waje za ku ga wannan waje wanda za ku zo a yaba, a kiɗa muku kiɗa na yaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Waje ne da aka yi mai tsari iya tsari, sai ka zo za ka gani masoya Annabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.